جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنتهم الى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ara mana rayuwa ya kawo mai Juma'a 1 ga wata kenan ko? Haka ne? 1 ga watan Sha'ban, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya zo daidai da 5 ko 4, 5 ko 5 ga watan 4 ga watan 3 miladiya 2022. Muka zo wannan masallaci mai albarka domin gabatar da sallah ta Juma'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sada mana sakamakon da yake baiwa bayansa waɗanda suka halarci Juma'a irin wannan lokaci. To, duba da kusantowar Ramadana, wanda daga yau an fara da ƙirga kwanaki da ba zai wuce kwana 30 ba za mu shiga Ramadana. Nake ganin zai kyau mu juya akalan nasihar mu da jawo hankali da tunatarwa game da abin da shafi azumi. In an ce asiyam lugatan huwa al-imsak, wa fi istilah asiyam huwa al-imsak an al-muftirati min tulu'i al-fajr ila ghurub ash-shamsi bi niyyati at-ta'abbud ila Allah ta'ala. Shine kamewa barin dukkanin abin da ka warware azumi tun daga bullowar alfijir zuwa fadawar rana da niyyar ibada ga Allah madaukakin sarki. Azumi wajibi ne, wance rukuni daga cikin rukunin musulunci, kamar yadda Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, ya kai mana hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Buniyal Islam ala khamsi, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm Ramadan wa hajj al-bait liman istata'a ilayhi sabila, aw kama qala. Ayar Alqur'ani yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya ku da kuka yi imani, kamar da muka jin wannan kalma ta idan Allah madaukakin sarki ya yi kira da ya ayyuhal ladina amanu, Kira ce ta ƙauna tsakanin Allah da bawansa. Duk wanda ya shiga cikin ya ayyuhal ladina amanu, to akwai alama ta ƙauna tsakanin shi da ubangijinsa. Shi yasa malaman tafsiri suka ce idan ka ji ayyuhal ladina amanu, to ka sani duk abin da zai biyo baya, idan umarni ne aka baka kai, to wajibi ne kai. Idan an hane ka ne, to wajibi ne ka hannu. Duk abin da ya biyo bayan ya ayyuhal ladina amanu, to wajibi ne. Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi a kanku, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama yadda aka wajabta ga al'ummomin da suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun. Tabbas malamai suka ce la'alla a Qur'ani mai girma ba tsammani ba ne. La'allakum tattaqun, tabbas za ku samu takawa. Shi ko takawa mabuɗin duka alkhairi, hatta aljanna in kana nema ka zama takawa. Allah ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Wanda ke ya shiga cikin damuwa yana neman mafita a wurin Allah madaukakin sarki, shi ma ya lazimci takawa, saboda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Bayan haka
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
na'am.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Na'am.
إن الله بالغ أمره.
Na'am.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Duk wanda ke da wani bukatu a wurin Allah madaukakin sarki ya ji tsoron Allah, Allah da ya mafita. To Allah yana ba da sakamakon takawa ga wanda ya azumi Ramadana. Hadisai da yawa sun yi bayani akan falala na Ramadana. Hadisin farko da zan karanta wanda yake magana akan falalar Ramadana shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam inda yake cewa idza jaa Ramadan futihat abwabus samai wa ghulqat abwabun nari wa sulsilat shayatin. A wani ruwa yake cewa idza jaa Ramadan futihat abwabul janna. A wani ruwa yake cewa idza jaa Ramadan futihat abwabur rahma. Duk sun zo. Idan Ramadana ya zo, akan buɗe ƙofofin aljanna a wancan ruwayan kenan. A ɗaya ruwayan ana buɗe ƙofofin rahama. A wani ruwayan ana buɗe ƙofofin sama. Wa ghulqat abwabun nar, akan kukkulle ƙofofin wuta. Baya ga nan ma wasu silsilatin shayatin, za a sanya kangararrun shaidanu cikin maruruwa ɗaɗɗaure su. Saboda mene? Saboda bawa ya samu daɗi, ya samu natsuwa, ya azumci Ramadana. Ana ba da labarin wasu abokanai guda biyu, dukkanin suka roƙi Allah takwa, suka roƙi Allah ya ba su shahada. Zan ce cikin yadda Allah, ɗaya sai ya rasu a yaƙi ya samu shahada. Shi kuma ɗayan sai Allah bai kaddara mashi mutuwa a filin yaƙin ba har sai bayan shekara ɗaya da shahadar abokin nasa, sai ya rasu a ɗakinsa. Amma a sakamako kuma sai ya zamo sakamakon wannan bawan Allah da ya mutu ɗakinsa ya haura na wanda ya mutu shahadar nan. Sai yake tambaya Ubangiji, ya aka yi ɗan uwana ne ya rasu a fagen yaƙi, ni kuma a ɗaki na, amma kuma gashi na fi shi? Sai ce a ashe bayan rasuwan wane fituwar shahada baka samu ƙarin shekara guda ba, baka salloli ba, baka samu halartar Ramadana ka halarta Ramadana ba. Ki wannan daman da ka samu na ƙarin ibada haka samu Ramadana, Ya ƙara darajar ka ya wuce na wancan shi da ya rasu wancan shekara. Shi yasa duk ƙarin kwana ga mumini alkhairi ne, kai alkhairi ne ma ga da ba mumini ba, dan in aka yi Allah ya taimake sai ya tuba. Domin duk kullum kana ƙara ibada ne, kana ƙara kusanci da Allah madaukakin sarki. Idan an buɗe ƙofar sama, ko an buɗe ƙofar rahama, ko an buɗe ƙofar aljanna, ana shela wa yunadi munadi. Kenan liman ya subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana.
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
A tsare alfarmar wata. To haka wannan shine bayani. Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayin.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Gwiwa kan kai matsala, kaga ana magana a rubuta.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.